شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijira Annabi da Makka zuwa Madina 1444, ya dace da daren 5 ga watar 4, watar March, miladiya shekara 2023. Cikin iko Allah mu yi azumi 13, yanzu muna daren 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi. Sannan muna nan a tafsirin Suratu Yusuf. A jiya muna sharhin warafa abawaihi alal arsh, aya ta 100 cicif. Kafin mu aza, akwai wanda ya tura, akwai tambayoyi kamar haka. Wanda yake tambaya, yana da tambaya: menene sunan maman Annabi Yusuf? Shi Allah bai kira sunanta ba a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kira sunanta ba a hadisi. Da shike ba makasudin Allah ne a san sunanta ba. Makasudin Allah a karanta tarihin, a ɗauki darussa a ciki. Laƙar kana fi ƙasasihim ibratan li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma na biyu, ba kasafai bane annabawa ake yada sunan matansu in ba annabin da ka taso cikin al'ummarsu ba. Sannan kuma wannan ko yake cewa, malam, mace za ta iya yin muraja'ar Alkur'ani tana sanye da vest a jikinta, ko wani lokaci akan samu wani ɓangare na gashin kanta yakan bayyana ba tare da saninta ba, ya hukunci haka? Abin da fi dacewa, ta karanta Ƙur'ani a halin kamala. Da yana karanta Alƙur'ani, mala'iku suna halartowa wajen. Su kuma mala'iku sun fi so su halarto inda akwai kamala. Abin da ya nuna yana karatun Ƙur'ani mala'iku suna zuwa wajen, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa majtama qaumun fi baiti min buyutillah. Muddin mutane sun taru a ɗaki daga ɗakunan Allah, ko masallaci ko ɗakunan bayin Allah, yatluna kitaballah, Suna karanta littafin Allah, shine Alqur'ani. Wa yatadarasuna baina, suna darasu, suna bita. Kaga almudarasa kenan, bita bainahum. Kaga wannan ma bita suke yi. Illa nazalat alaihim sakina, sai natsuwa ta sauko. Wa ghashiyatuhum rahma, rahama ta lulluɓe su. Wa haffatuhum mala'ika, mala'iku su zagaya su. Kaga wannan ya nuna mala'iku suna zuwa wani. Kuma yatluna kitaballah, kaga Qur'ani kenan. Saboda haka ya fi kamata ya zanto akwai sutura mai kyau a jikinta, ko da ba ta yi shiga irin na fita unguwa ba, to dai a yanayi dai shiga ko a gida ne tana cikin hali na kamala. Sannan ko za mu tarar akwai hadisin da lokaci farko-farko da mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira, ya ritsa da shi, sai Annabi ya gudo ya zo gida yana zammiluni zammiluni. Annabi yana tare da Khadija, sai ya ga mala'ikan ya bayyana, sai ce gashi can, ba kya ganin shi? Sai ta ce ba ta ganin shi. Sai ya matso kusa, amma Khadija ba ta gani. Sai rannan Khadija ta ce to za mu gane mala'ika ne ko aljani ne, in ka gan shi ka gaya mu. Sai Annabi ya gan shi. Sai Khadija ta ce kana ganin sa? Sai ce eh. Sai ta sake, ta cire hijabi ta ajiye. Kana ganin sa? Eh. Sai ta kware gashin kanta. Kana ganin sa? Sai Annabi ya ce ya gudu. Sai ta ce wannan mala'ika ne, dan da aljani ne da na yaye gashi na sai dai ya zo, amma sai ya gudu. Wannan kenan. Wannan ya ce idan mutum ba yi wa iyayensa biyayya, shin ya dace kai a matsayinka na ƙaninsa ka yi masa biyayya? Shan ya haime kaje? To in kai nazari za ka zo ka ba da amsa gobe. In kai nazari mu wannan fatawar mu miƙa maka. Falamma an ja albashir arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Koma bayan ka ɗauka.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Na'am.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Jazakallahu khaira. Jiya mun yi bayanin aya ta 99 na falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawai, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf ya tattaro iyayensa biyu zuwa gare shi. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin, ya ce ku shiga Misra in Allah ya so kuna cikin masu aminci. Wa rafa'a abawaihi ala al'arsh, ya ɗaukaka iyayensa guda biyu akan gadon mulki, wanda suke cewa ajlasa abawaihi ala sariril mamlaka, ya zaunar da babansa akan kujerar mulki, wanda a jiya muka yi bayani cewa lalle duk abin da ɗa ya zama albarkacin iyayensa ne. Sun buƙaci ya karrama su domin su ne silar samun shi a duniya, kuma akwai kusanci ƙwarai da gaske tsakanin iyaye da ɗansu. Shi yasa Allah ya haɗa su su biyu, ya rantse da su, ya rantse da iyaye da ɗansu, wa walidin wa ma walad. Allah ya rantse da mahaifi da ɗan da mahaifin ya haifa. Kaga akwai kusanci. Kuma abin da zai nuna kusanci tsakanin ɗa da mahaifi a babin gado, ɗa yana zama asib in babansa ya rasu, sannan kuma uba yana zama asib in ɗansa ya rasu. Don al'asib mun karanta a cikin almawaris, asibun bil nafsi, asibun bil ghairi, asibun ma'al ghairi. Wanda kuma asibun bin nafsi yana nan mataki huɗu: akwai albunuwa, akwai al'ubuwa, akwai al'ukhuwa, akwai al'umuma. To saboda haka ya ɗaukaka iyayensa biyu a kan gadon mulki, shine warafa abawaihi alal arsh. Kaga ai kujerar shine mulki, sai ya ce su zauna kai. Kaga kamar kai ma yau ka je makaranta ka ci result ɗinka ya yi kyau, sai ka zo ka damƙa shi a hannun iyayenka. An gane ko? To shi da kenan sai suka yi haka. Wa rafa abawaihi alal arsh wa kharru lahu sujjada, kuma suka faɗo gare sa suna sujada. Kharru lahu, sun faɗo. Kalmar kharra yana ɗaukan faɗowa, yana ɗaukan gangarowa. Shi yasa ko da shekarun baya lokacin da yan Boko Haram a da lokacin suna ba haka ba, lokacin Yusufiya da suka fara fitowa, sai suka zo da wani sallah sabo. Ka sai irin wannan sallah yanzu je sujada ba, faɗowa yake, ka gane ai. Eh, yawwa, sai kaga kawai a sama duk kawai mutum ba zai sai sandar da gwiwarsa, sai duk ya faɗo ƙasa, wanda ko matashi ne sai ya jure. Wai don an ce kharra, faɗuwa. Idza tutula alaihim ayatul rahmani kharru sujjada, wai sai su faɗo. Yana abu da yake cewa mutuwar sojan nan haka ka sai ga gab mutum ya faɗo ya yi sujjada. To in haka ake sallah, to wani dattijo zai sallah? Shi ma annabi ai an ce fara sallan fa shekarunsa ya kai 50. To ina mai shekara 50 zai irin wannan sallah? Saboda haka sai su ce wai an ce kharru sujjadan wa bukiya. Na ɗauka Malam Haruna zo ka gwada da kai ka shiga shekara 60 ɗin nan sai a hankali. Na'am. Wa rafa abawaihi alal arsh, ya ɗaukaka iyayensa akan gadon mulki. Wa kharru lahu sujada, suka gangaro suka yi masa sujada. To wannan gangarowa suka yi masa sujada, wannan ya kawo rikitarwa sosai, ya kawo rikitarwa sosai. Shi yasa Malaman tafsiri sun yi ta maganganu da yawa akan wannan, yadda Annabi Adam, Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, mun ce wa mala'iku ku yi wa Annabi Adamu sujada. Nan kuma an ce sun faɗi sun yi wa Yusuf sujada. Kuma a gefe guda, wa annal masajida lillah, gaɓoɓin sujada, ba wai masallaci yake nufi ba, al masajid gaɓoɓin sujada na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahada, kar a kira wani tare da Allah a yi wannan sujadar gare shi. Sannan kuma akwai hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da zan umurci wani yayi wa wani sujada, la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha, da zan umurci mace ta yi wa mijinta sujada, amma ba a yarda ba. Saboda haka da ruku'i da sujada da haƙƙin Allah ne. Allah ya ce kalla la tuɗi'hu wasjud, kaga haƙƙin Allah ne. Wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun, sujada haƙƙin Allah ne. Fa kharra raki'an wa ana, ruku'i haƙƙin Allah ne. As-sabirina was-sadiq, at-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna, ar-raki'una as-sajiduna, ruku'i da sujada Allah ake yi masa. Sannan kuma ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud tarahum ruk'an sujjadan, don me? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. To in mun gane haka, wannan ya nuna mana sujada haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. To ya kuma aka ce an faɗo an yi masa sujada? To alal aƙalli za mu duba tafsirai guda uku akan bayanan da suka yi akan wa kharru lahu sujjada. Na farko, tafsirin Zadul Masir fi ilmin tafsir na Ibn Jauzi. Shi da ya zo wa kharru lahu, hu ɗin sai ya ce waye lahu, suka faɗi mishi suka yi sujada. Kasa Allah bai kawo suna ba, bai ce wa kharru li Yusuf sujjadan ba, bai ce wa kharru lillahi sujjadan ba, bai kira Allah cewa su yi wa Allah sujada ko su yi wa Yusuf ba. Kawai sai ya bar mu da lamiri, su ma lamirai ne. Wa kharru, suka faɗo, suka gangaro, kaga lamirin su ya kawo. Lahu, gare shi, shi ma lamiri ne. Sujjada, suka yi masa sujada. Sai Ibn Jauzi ya ce wa fi ha'in lahu, wa fi ha'i lahu qawlani. Ha, kala harafin ha na lahu, wa kharru lahu, matsalar ba da la ɗin ba, hu ɗin. Hu ɗin nan malamai sai magana wane ne hu ɗin, an gane ku? Don hu mun san shi, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddilunahu. Wanda ya canza shi bayan ya kan wanda ya canza shi. Kaga shi huɗu, hu huɗu. A Larabci hu huɗu ne, a Hausa kuma shi huɗu ne. To kun ga a nan a lahu malamai su yi maganganu guda biyu, in ji mai tafsirin Zadul Masir. Ahaduhuma, magana na farko, annaha tarji'u ila Yusuf, yana koma zuwa ga Yusuf kenan. Wa kharru li Yusuf sujjada, sun faɗo wa Yusuf sujjada. Yanzu ba mu je ma'anar sujjada ba. Lahu, hu ɗin wa Yusuf suka faɗo. A wannan shine fassarar yawancin malamai cewa lahu ad-damiru ya'udu ila Yusuf, tunda Yusuf ɗin ne aka yi ta magana shi. Falamma dakhalu ala Yusufa, shine awa ilaihi abawaihi, shi ɗin wa qala dukhulu Misr, shi ya ce su shigo, wa rafa abawaihi, shi ya ɗaukaka su, kuma wa qala ya abati, to wa kharru lahu, sun faɗo masa sun yi sujada. Abu sai dai yanzu mun ji sun yi masa sujada ko sun faɗo masa sun yi sujada. To me ake nufi da sujadar? Abu Salih ya ce, Abu Salih ya samu daga Ibn Abbas, kana sujuduhum ka hay'atir ruku'i kama yaf'alu al-a'ajim. Ba wai ana nufin su yi masa sujada goshi yana ƙasa ba, a sun ɗan saukar da kai kaɗan kamar mai ruku'i, Amma bai gama kai complete ruku'i ba, sai suka gaishe shi. To su Laraba idan ka ɗan rusuna sai a ce ka yi sujada, amma sujada ne ba haƙiƙi ba, sujada ce majazi. Ma'ana ya ɗan saukar, suka saukar da kai suka yi masa gaisuwa, irin gaisuwar ban girma. Za ka yi ga wasu al'ada wurin su za su gaida sarki babba, in yana zaune ka zo sai ka ɗan tsugunar da kanka, ka ɗan yi kamar ruku'i, amma ba ka kai full ruku'i ba, ka ce bu yalla bai, an gane ko, ka yi gaisuwa kenan. Sun sadda kai suka yi gaisuwa, suka yi sujada. Alhassan yake cewa amarahumullahu bis sujudi li ta'wilir ru'ya. Kaddara sun yi sujada full, Allah ne ya umurce su su yi wa Annabi Yusuf sujada domin fassara mafarkinsa. A kaddara sujadar da aka ce mala'iku su yi wa Annabi Adam, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, da sujadar da Allah ya sa yan wayansu suka yi masa a nan, ba wai yana nufin cikakken sujada ba, rusunawa ne. Amma ko da ya zama cikakken sujada, kuna fahimta? To kai ba haƙƙi ba ne ka ce a maka sujadar ko ka yi wa wani sujadar, don dama sujada haƙƙi ne na Allah. Wa annal masajida lillah. To tunda haƙƙi ne na Allah, Allah don ya ce to ni na ba ku izini a yi wa wani sujada, to sai a yi mishi. Ina fata an gane. Annabi Adam Allah ne ya ce a yi masa sujada, sannan kuma Yusuf Allah ne ya ce a yi masa. To kai da za ka yi wa wani malaminka ko wani naka sujada, ina Allah ya ce ka yi mishi? To shi da kenan ka kaddara ko da sujada ne cikakke suka yi wa Yusuf da Annabi Adam, ba haƙƙi ba ne mu mu yi wa wani, don dama sujada gurbi ne na Allah, wanda kuma Allah yana da iko ya ba wanda ya so ya yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an zo an masa sujada, yadda zan zo in ka hadisin gaba kaɗan, sai ya ce kar a sake mishi. Da za a umarci wani ya yi wani sujada, da mace ce za a ce ta yi wa mijinta, amma sujada haƙƙin Allah ne. To kaga a nan annabi bai yarda a yi wa wani sujada ba, duk malantarsa, duk karamarsa, duk iliminsa. Ba ma inkarin karamar wali ko shehi, sai a ce kana da karama, Allah ƙara maka, amma ruku'i ko sujada wannan ba za a masa ba, wannan haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki. Idan an ce Annabi Adam da abu nan, to shi ba full sujada ba ne, Yusuf ma ba sujada ba ne, amma ko da sujada ne Allah ne ya ce a yi musu. Kai kuma ina Allah ya ce a yi maka? Nabbi'ina bi ilmin in kunta mina sadiqina. Shi yasa ma da Allah da annabinsa suna iya yin rahusa wa wani. An gane ko? Wannan ganin daman su. Yanzu akwai wani hadisi, in ban manta ba, ko a Sunan Ibn Majah ko a ina, annabi ya hana ya mutu a yi ihu na mutuwa. Sai wata ta zo ta ce, ya Rasulallah, akwai wata yar uwata, ƙawata, an mata mutuwa, an min mutuwa a baya, ta zo ta yi min ihu, ta yi ta birgima, ta yi kwala ihu. Sai na yi mata alkawarin ita ma in an mutu a danginsu zan rama mata. An gane ko? Zan rama mata. Saboda haka ya Rasulallah, ka yarda? Sai annabi ce to ke na baki dama, in an mutu musu ki rama musu, amma banda ke duk wacce aka yi mutuwa ta yi ihu za a mata tufafin wuta. To kun ga ita kadai annabi ya bata wannan dama, kamar hadisin da annabi ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Wani abin nan da annabi ya faɗa wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ko wani abu makamancin haka ba. An gane ko? Saboda haka a ka'ida ko da an yi wa Annabi Yusuf da Annabi Adam sujada, wannan Allah ne ya ce ai, ballantana ma ba full na sujada ba. Ibn al-Anbari ya ce sajadu lahu ala jihati tahiyya la ala ma'anar ibada. Su yi wa Annabi Yusuf sujada ne bisa ɓangaren gaisuwa, ba ɓangaren ibada ba. An gane ko? Don yanzu ba za ka zo ka cewa mutane durƙuso babu kyau ba. To ya durƙusa ya yi fitsari sai ka ce ba kyau, ya durƙusa ya bayan gida ba kyau.
Sannan kuma ma babu inda aka ce ko mahaifinka ko wani babba yana zaune, ka zo kan babanka ka tsaya ka gaishe shi, ai bai ba. Tunda yana zaune ai sai ka tsuguna ka gaishe shi. Ina fata an gane. Saboda haka a wannan durƙuso da suka yi wa Yusuf, su yi masa sujada ne don Allah ce su gaishe shi, ba don ibada ba. An gane ko? Wa kana ahlu zalika dahar yuhayyi ba'dhum ba'dan bis sujudi wal inhina. Su mutanen wancan zamanin, zamanin Annabi Yusuf, an yardar musu a shari'a wani yana iya yin sujada don ya gaida wani, ko ya durƙusa don ya gaida wani. Ma'ana yana iya yin sujada full yanayi na sujada, amma niyyarsa ba ibada ba, niyyarsa na gaisuwa. Su an shar'anta mu, an yi musu sassaucin wannan. An gane ko? Malai ce fa haddarahu Rasul sallallahu, amma mu a shari'ar mu Annabi ya hana mu. Farawa Anas bin Malik qala qala rajul ya Rasulullah, ahaduna yalqa sadiqahu ayanhani lahu? Qala la. Su a shari'ar su an yarda su durkusa ko su yi sujada don su gaida wani. To mu a al'ummar mu an hana, don hadisin Anas dan Malik, khadimi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ahaduna yalqa sadiqahu, idan ɗayan mu ya haɗu da abokinsa, abokin yana tsaye, a yanhani lahu, shin zai durkusa masa ya gaishe shi? Qala la. Sai Annabi ce a'a, su gaisa a tsaye. Wani hadisi Imam Turmuzi ya kaci Kitabul Isti'zan, babi na 31 cikin Sunan Turmuzi, Ibn Majah cikin Kitabul Adab, babi na 15, Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin Al-Musnad ɗinsa. Amma kun ga su a shari'ar su an ba su wannan dama. Likuda kowane mutane mun sanya musu shari'ar su da tsarin su, shari'a da tsari. A yanzu shari'ar mutanen Annabi Yusuf, idan mutum ya sata, man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u, ya zama bawan wanda ya yi wa sata. Mu kuma a shari'ar mu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya a yanke hannu. Su a can idan mutum ya yi sata ya zama bawan wanda ya wa sata. Mu kuma a yau in ya sata za a yanke masa hannu. Allah yana ba wa kowa tsarin shari'ar su. Mai yiwa mu a yanzu ko da an ce a yi din ba zai yi ba, sai Allah ya canza mana. Dan a da ka ga mutum ya maka sata sai ya zama bawan. To yanzu aka ce ya saci takalmanka a masallaci, sai ka kama shi, ya zama bawanka. Shi kadai ma ba dama ya gagari baban da ya haife shi. Sai a ce kawai a bagas kakan ya girme ka, ya zama bawanka. To in ka je gida ɗaure shi za ka yi da igiya ko me za ka yi? Faffasa maka baki zai yi. Ko ba ka ba? Wanda an kulle shi a prison ma sun balla prison sun gudu, ko ba haka ba? Shi kenan a ce don ya saci takalmin ka ya zama bawanka, ai an haɗa ka da aiki. Mana dan kawai yanzu Turji don ya maka sata sai ka ce ya zama bawanka, ina za ka aje Turji? Ko ba Fulani yanzu yana suka waye ɗin nan. Wannan ke da. To kaga ko zai yi ne kawai ƙarshen ta ma unguwan ku ɗaya ɗan makwabci ne, sai maka sata sai zan bawa. Yana ganin baban shi, yana ganin baban shi, ai rikici za a yi. Ko baban shi na cewa zo, ka ce kai ina za ka je, ka zo nan. To kaga akwai rigima. To shi yasa ka ga mu Allah ya shafe mana, kawai a yanke hannunsa ya tafi gidan uban shi ya ci gaba da kwana. Sun kaga wuce wajen da a haɗa ka da rigima na yau da gobe. Don wani ɓarawo ma da kaca ake kai sa sel. To sai a ce ya maka sata, sai a cire shi daga prison, a ce an kawo maka shi, ka ciyar da shi. Ka ce ya je gona, ya ce wala ba zai je ba, ya ta barci a gida. Ka je mangara, sai ya zo ya ce oga a bani abinci. To kaga shi yasa Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan, kowa Allah ya sanya musu shari'a da tsari irin nasu. To kaga su an ba su ya zama bawanka, mu kuma an ba mu ya zama abu nan a yanke hannu. Sanin su a da don mutum ya maka sata ka zama bawansa, ya zama bawanka, mutanen da suna da kirki, ba zai maka gori ba. To mu kuma a yau kaga akwai gori a ciki. To shi yasa su in a shari'ar su sun durƙusa sun yi sujada, Mu a shari'ar mu, Qur'ani ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allah. Wayannan gabobin sujada kar ai bauta wani da wannan gabobin in ba Allah ba. Kuma annabi ya hana, law kuntu amura ahadan yasjuda li ahadin la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha. Kaga wannan kenan. Saboda haka wancan shari'ar su, mu kuma ba shari'ar mu ba, mu ga shari'ar mu. Dama akwai ka'ida, shari'atu man qablana shari'atun lana in lam yujad ma yansikhuha fi shari'atina. Shari'ar wa'inda suke gabanin mu, idan Qur'ani ya ba da labari, shari'ar mu ce in ba a samu abin da zai goge shi a shari'ar mu ba. Kaga barawo ya zama bawan wanda ya wasata, jaza'uhu man wujida fi rahli fa huwa jaza'uhu. Wannan shari'ar wa'inda suke gabanin mu. Ina shari'ar mu? Wasariq wasariqatu faqda. To an samu a shari'ar mu abin da ya shafe nasu, saboda haka ba za mu yi aiki da nasu ba, za mu yi aiki da namu. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alla yuqtala muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi don ya kashe kafiri, ko da da gangan ne. Musulmi ya kashe kafiri ko da gangan ne, ba za a kashe shi ba, sai dai za a biya diya. Amma idan musulmi ya kashe musulmi, za a kashe shi. To sai aka samu kamar ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yi baki biyu. Baki ɗaya da ya ce inna anzalna taurat fiha hudan wa nur, ko sai ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, lalle rai yuqtalu bin nafs, za ka kashe shi ya kashe rai. Shi yasa ko Hasan Basri da wasu malamai suna ganin cewa idan musulmi ya kashe kafiri, za a kashe musulmi din, don Allah ta annan nafsa bin nafs, rai in ya kashe rai za a kashe rai. To kaga su suna ɗaukan haka nan da ɗa zai kashe bawa, za a kashe ɗan. Wani hadisi, ba a kashe ɗa don ya kashe bawa sai diya, ba a kashe musulmi don ya kashe kafiri sai diya. To su kuma wasu malamai suka ce ai aya ya ce annan nafsa bin nafsi, rai ana kashe shi ya kashe rai. To kaga bawa rai ne, ɗa rai ne, kafiri rai ne, musulmi rai ne. Sai suka ce za a kashe rai kawai ya kashe rai, da haka za a kashe musulmi ya kashe kafiri. Wayanda kuma suka ce, wasu kuma suka ce a'a, ai a Bakara Allah ya ce kutiba alaikumul qisas fil qatl, daidaito a wajen kisa. In wani ya yi kisa sai a duba level ɗinsu ɗaya. Alhurru bil hurri, za a kashe ɗa ne kaɗai in ya kashe ɗa. Wal abdu bil abdi, ka kenan, wal muslim bil muslim kenan. To sai aka ce to ya za a yi da annan nafsa bin nafsi? Sai aka ce annan nafsa bin nafsi ba shari'ar mu ba ne. Allah yana gaya mana ne shari'ar Banu Isra'ila, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, su ne wa katabna alaihim fiha, yani fi tawrati, annan nafsa bin nafsi. Amma mu namu, ina namu? Shine na Bakara, ya ayyuhal ladina amanu. To wannan al'ummar Annabi, kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Saboda haka in an zo rama kisa akwai daidaito, sai ɗa ne ya kashe ɗa za a kashe, sai musulmi ne ya kashe musulmi za a kashe. Kun fahimci wannan? Saboda haka su a shari'ar su suna wannan durƙuso. To mu kuma a shari'ar mu, da ba a samu annal masajida lillahi ba, da ba a samu hane-hanen da Annabi ya kan wani yawa wani sujada ba, to mu ma sai mu yi aiki da nasu. Amma tun da mu a namu an hana, to ba za mu yi aiki da nasu ba. Kun fahimci wannan? Wannan fassara ta farko na cikin tafsirin Ibn Jauzi cewa wa kharru lahu sujjada, sun faɗi su yi masa sujada. An gane ko? Kenan wa Annabi Yusuf. Akwai fuskar malamai na biyu wanda Ibn Jauzi ya kawo, annaha tarji'u ila Allah, sun faɗi su yi masa sujada, lamiri yana komawa zuwa ga Allah. Kenan wa kharru lillahi sujada. Yan uwan Annabi Yusuf, da Yusuf ya ɗaukaka babansa kan al'arshi, gadonsa na mulki, sai 'Yan uwan Yusuf ɗin, in ka so ma ka ce da ba ne lillahi sujada, suka yi wa Allah sujada. Wannan magana a ya ruwaita da Dhahak daga Ibn Abbas. Kenan a nan kenan fassara ta biyu na Ibn Jauzi, ba wa Annabi Yusuf suka yi mai ba sujadan ba, sun yi wa waye sujada? Allah. Wa kharru lillahi kenan sujada kenan. In haka ne, sai Ibn Jauzi ya ce annahum sajadu shukran lillahi iz jama'a bainahum wa bain Yusuf. Sai ya zanto sun ga kansu nan a ofishin Yusuf, 'yan uwansa su 11, ga babansu da mamarsu, ga Yusuf ɗin karan kanshi, abinda shekaru sama da 20, 30 ba su tsinci kansu a haka ba. Sai gaba ɗaya suka faɗi suka yi wa Allah sujadar godiya. Kun fahimci wannan? To wannan shine fassara ta biyu kenan, sujadar wa Allah suka yi, ba a wa Annabi Yusuf ba. Tunda ko dabbobi ne da sauransu, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wa tayra wa kaza, har zuwa ƙarshe. Yace kullun qad alima salatahu wa tasbiha, ko kullun qad ulima salatuhu wa tasbihu. In ulima sai ce salatuhu da rufa, wa tasbihuhu. In alima salatahu wa tasbihu, don a alima salata da tasbih maf'ulun bi. In a ulima, kaga wannan salata tuhu wa tasbihu, wannan na'ibul fa'il ne, tunda fi'ili ne majhul, abin da ya zo gaban su na'ibul fa'il. To wannan shine maganar Ibn Jauzi akan tafsirin wa kharru lahu sujjada. Ya ba da fuska biyu, ko ba sujada ba, kamar wani dukar da kai ne. Su a shari'ar su an yarda a dukar da kai, a tsuguna a gaida babba, an gane ko? Shi yasa suka yi, ba hana su ba. Amma a wannan al'ummar an hana wannan. Fassarar Ibn Jauzi na biyu kuma, sujadar ma fa ba wa Yusuf suka yi ba, wa Allah ne. To in wa Allah ne suka yi, sujudu shukur ne. Yusuf ɗin kuma har yanzu Yusuf ɗin kuma shi ba su yi masa sujada ba. To sai mu dawo tafsiri na biyu, shi kuma za mu yi amfani da tafsirin Ahkamil Qur'an na Abi Bakar Muhammad ibn Abdullahi, wanda aka fi sani da Ibn al-Arabi al-Maliki, ya rasu hijira 543. A shi kuma da ya zo kan gabar wa kharru lahu sujjada, sun faɗi su yi masa sujjada, ya ce kana haza sujuda tahiyyatin la sujuda ibada. Wannan durƙuso ne na gaisuwa, ba na ibada ba. Shi yasa ko da babba yana zaune ka durƙusa ka gaishe shi, ai wannan durƙuso ne na gaisuwa, ba na ibada ba. Duk wanda ya ce kai shirka, shine yayi shirka. Nan gaba in ka je fitsari ko bayan gida ma sai ce ka yi sujada. Saboda haka kada zafin kai ya sa ya zanto abin da ba haka ba a ce haka ne. Wannan sujada ne na gaisuwa, durƙuso ne na gaisuwa, ba na ibada ba. Kuma su a shari'ar su aka yardar musu. Wa haka za kana salamuhum bitakbiri wa huwa al-inhina. Haka da in sun zo za su gaida mutum, suna kabbara ko suna durƙusawa. Da su an yarda ka yi ruku'i ko abu kamar sujada don ka gaida wani, ka duka ka gaishe shi. Wa qad nasakha Allahu fi shar'ina zalika. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce mu kuma a shari'ar mu Allah ya shafe, wani baya yi wa wani sujada sai wa Allah. Wa ja'ala al-kalam badalan an al-inhina'i wal qiyam. Sai Allah ya sanya maganar baki shi ya maye gurbin sujada da durƙuso da tsayuwa. Me ake nufi kenan? Madadin ka durƙusa, magana ne, gaiso mu sai da magana kawai, babu gabbai a ciki, babu zama, ba tashiwa. Menene? Ba zama, ba ruku'i, ba sujada. In ba wai mai shi babba ne a zaune ka zauna ka gaishe shi ba, yana tsaye to ba a zama.
Sai Musulunci ya hana mu wannan, kuma ba a tsayuwa don zuwan wani. Za mu tattauna gaba kaɗan. To shine kenan sai mu Musulunci ya shafe mana sujada ɗin da ruku'i ɗin da gurfano ɗin, sai ya canza mana ita da magana. Dama mu duk abin da Allah yake canza mana nati bi khairin min hani. So mai yiwa idan mutum ya durƙusa ya rusuna ɗin, ba wani lada ba ne ma za a ba shi, kawai ya karrama ne. Mu kuma sai aka ba mu magana. Magana shine sallama. Kace assalamu alaikum, lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, 20. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, 30. Ina fata an gane. Kaga Allah ya canza mana, su ja'izi ne, ya halatta shari'arsu, mu kuma bai halatta ba don an ba mu madadinsu. Shine lafazin sallama. A nan shi ya sama a nan sai aka dawo da shi kan harshe. Akwai hadisi da Ibn al-Arabi ya kawo, manzo Allah ce idza asbaha ibnu adam, idan dan adam ya wayi gari da safe, kaffarat a'dha'uhu lisan, duk gaɓoɓinsa suna butulcewa harshe, suna cewa harshe ka rufa mana asiri. Taqulu, suna cewa ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah kan mu fa ya harshe, ka ji tsoron Allah. Ka san harshe sai ya ja maka bala'i. Harshe wani shikenan sai ka zagi wani, sai ka kwana a ɗaure, ko ku yi faɗa da wani sai ka ce za ka gani, kafin gobe sai ya suma ko ya mutu. Shi yasa Qur'ani ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, cewa bayina wasu riga faɗan magana mai kyau. Don sai ka ce zai gani, sai jinnu don ya haɗa bala'i sai je buge shi, sai ce to damuwa ne ya faɗa maye ne, ka kai ma bakinka ya jawo maka. Sai duk gaɓoɓi su cewa harshe in ka daidaita za mu daidaita, in ka karkace za mu karkace. To harshe ya ce assalamu alaikum, ya daidaita kenan. Wani hadisi Imamu Ahmad ya kawo da Turmuzi da Bayhaqi da Abu Dawud a Tayalisi, domin Musnad na Abu Ya'la da sauransu. Albani ya hassana hadisi a cikin Sahihul Jami, lambar hadisi 351. To a yanzu kenan mun ji Allah ya shafe wa al'umman nan wannan ruku'i da sujada a gaisuwa, ya maye musu gurbi da me? Da magana. An gane ko? A yin sallama, fara sallama sunna ce, amma mai da ita me? Wajibi ne. Sai dai tsayuwa don zuwan wani, in ji Ibn al-Arabi, akwai abin da ake in ana wajen taro, sai wani babba ya zo sai a tashi a tsaya, sai ya zauna sai a zauna. An gane ko? Akwai hadisai guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man sarrahu an yamthula lahu rijal qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake burge shi in ya zo wajen taro kowa ya tashi ya tsaya. Kuna fahimta? Sai ya zauna su zauna. Annabi ya ce mai shi ya tanadi kujeransa a wuta. Yawwa, saboda kai wani babba ne, babban malami, babban ɗan siyasa, babban basarake, kana so an je taro sai an tashi sai ka zauna a zauna. Wanda bai yi ba ma ka ƙulla mishi, wanda bai tashi ba ka ƙulla mishi. To annabi ya ce mu gaya maka tun yanzu ka samu mai walda ya walda maka kujeran ƙarfe, don ba za su katifa ba, ai ba za maka kujeran katako ba, wuta zai kona shi. Sai ka ajiye shi a wuta ranar kiyama. In an ce ka tanadi kujerar ka, za ka daɗe ne a wutar. Kun fahimci wannan? Wannan hadisi ya inganta, Imamu Ahmad ya kawo cikin Musnad, Imamu Bukhari cikin Adabul Mufrad, Kitabus Salam wal Musafaha, babu qiyamin rajuli rajuli ta'ziman, da Turmuzi cikin Kitabul Adab. Albani ya inganta cikin Sahihul Jami lambar hadisi 5957, ko ya inganta cikin Silsilatu Ahadisi Sahiha hadisi mai lamba 357. Shi yasa ma Anas yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in suna wurin taro Annabi ya zo, ba sa tashi su tsaya, wai sai ya zauna su zauna.
Don sun sani baya so. In kana son ɓacin ran Annabi, shi ne ya zo wajen taro ka tashi don ya zo, ya zauna ka zauna. Annabi baya so, sai sahabbai ba sa mishi. To kun ga wannan an hana tsayuwa ko don zuwa. To akwai hadisin Sa'ad. Shi Sa'ad, Annabi ya kira shi ya zo ya hukunci akan Yahuda Banu Quraiza. An gane, lokaci yana jinyar ajali, aka taho da shi da raunuka akan raƙuma, sai Annabi ce: "Qumu ila sayyidikum." Ya gaya wa 'yan kabilarsa, "Ku tashi zuwa ga shugabanku." To ga can ya hana tashi, nan kuma ya ce a tashi. Wannan da ya ce a tashin, hadisin Bukhari da Muslim. Domin Sahih Bukhari, kitabul jihad wa siyar, babun idza nazala adu ala hukmi rajul, da Sahih Muslim, kitabul jihad wa siyar, babun jawazu qitali man naqada al ahd. Imam Abu Dawud ya ka sunan hadisi Abu Sa'id al-Khudri. To wayanda suke ganin za a tashi don wani ya zo sun gama hujja da wannan "Qumu ila sayyidikum." Wayanda kuma suka ce bai halatta ba, hadisin da Annabi ya ce: "Man sarrahu an yamsula lahu rijalu qiyama." To hadisin ba ta da cin karo in ka san Larabci. Annabi ya hana qiyamun li rajulin, ba qiyamun ila rajulin ba. Annabi ya hana qiyamun li rajul, kawai ka tashi ka tsaya don wani ya zo, amma bai hana qiyamun ila rajulin, ka tashi don ka je ka tarbi mutum wani ba. Annabi bai hana ba. An gane ko? Ya zo ya ba shi da lafiya ko ya tsufa, ka tashi don ka je ka tallafo shi, ya halatta. Ka tashi don akwai kaya a hannunsa, ya halatta ka je a wajen shi. Ka tashi don ka yi masa jagora, ka tashi zuwa ka gaishe shi, ka marabce shi, ya halatta. Amma ka tashi kamar gunki a wuri ɗaya, ina fata an gane, ba wai don ka marabce shi, ka karɓe shi, ka karɓi kaya a wajen shi ba, sai ya zauna ka zauna, wannan shine Annabi ya hana. Amma ka tashi ka je ka marabce shi, ai qumu ila, yani fadhhabu ila sayyidikum. Kun fahimci wannan bayani? Shi yasa tsayuwa din, ai yanzu a sallah kai kabbaran harama sai ka tsayu don Allah, wa qumu lillahi qanitin. An gane ko? To don haka bai halatta ba dan an je wajen taro wani babba ya zo ka tashi ka tsaya, sai dai in za ka je ka marabce shi, wannan ya halatta. Amma kuma in a matsayinka na ma'aikaci ƙarƙashinsu ko wani abu makamanci haka, rashin tashiwarka, jahilai ne ko kuma sun sani amma daƙiƙai ne masu girman kai da bala'in tsiya, kuma rashin yinka za su cutar da kai, to wannan ya zama maka lalura. Ina fata an gane. Amma ya zama maka lalura don bai kamata a ce don wannan ka bar aikin baka ce in oga ya zo ana tsaya wannan kai za ka bar aikin. Don mai yiwuwa barin ka aikin baka da madadinsa, kuma mai yiwuwa aikin muhimmi ne, amfanin da kake da shi a wajen wani ya maye gurbin ba shi da wannan amfanin da kake da shi. Kun fahimci wannan bayanin? Yawwa. A nan mun ji, sai dai shin a sallama ana iya haɗa da hannu, assalamu alaikum haka? Eh, ana iya haɗawa idza ba'uda anka litu'ayyina lahu aw bihi. Ma'ana ya halatta ka ɗaga hannu haka, assalamu alaikum, amma da sharaɗin in mai shi yana da nisa, don amfanin ɗaga hannu ya san da shi kake yi. Ina fata an gane. Amma yanzu in kana tafiya, ga majalisa, ga majalisa, ga majalisa, shikenan akwai wani kana son ka gaishe shi, sai ka ce assalamu alaikum, ka ɗaga masa hannu ta wurin shi ba, ba zai san da shi ka yi ba. Amma ta ɓangaren ka ce assalamu alaikum, tsakaninku akwai tazara, wannan ya halatta. Amma in kuna kusa ba wani isharar, sai ku yi musafa. Haka nan ko da mace, ko da kuna kusa, kaga in ba muharramar ka ba, ba za ka yi musafaha da ita ba, sai dai ka ɗaga mata hannu. Yadda Annabi ranar Idi ya zo Idi, ɓangaren mata sai ɗaga ne ta assalamu alaikum. Haka nan a ɓangaren mubaya'a ya ɗaga mata hannu, ya ce ku ɗaga hannu inda kuke, suka ɗaga, ya ɗaga nashi ya ce Ku tafi, na yi mubaya'a da ku, li'anni la usafihu nisa, bana musafaha da mata. Don namiji bai halatta ya musafaha da mace ba, ko da yana da safar hannu, ita ma tana da safar hannu, wannan bai halatta ba. Annabi ya ce da namiji ya haɗa jiki da matar da ba muharramarsa ba, wanda ya zauna kan tsinin wuta har ta lime a jikinsa, allura har ta nutse a jikinsa. A ƙarƙashin nan kuma akwai hadisi, an fi so mutum ya yi musafaha ne. Ja'far lokacin da ya zo daga Habasha sun gaisa da Annabi, su yi musafaha, duk da hadisin mursal ne. Akwai hadisin da Annabi ya ce ma min muslimaini yaltaqiyani, ba musulmai biyu da za su haɗu, fa yatasafaha ne, sai musafaha, illa ghufira lahum, sai an yafe musu zunubansu duka biyu. Turmuzi ya kawo, Abu Dawud ya kawo Kitabul Adab, hadisi ne Imam Ahmad ya kawo, sannan kuma ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisin ya kai daraja mafi karanci na Alhassan. Wannan kenan madadin mu a durƙusa a yi ruku'i ko sujada, sai aka canza wannan al'ummar da sallama da kuma musafaha. Wannan kaga tafsiri na biyu da muka kawo na Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ma ya nuna gaisuwar da aka yi wa Annabi Yusuf durƙuso ne, ba full sujada ba. Sannan kuma a shari'ar su ne kaɗai aka yarda su ɗin su yi haka. Mu a shari'ar mu madadinsa an ba mu sallama da musafaha. Ɗauki wannan tafsiri mai suna Al-Misbahul Munir fi Tahdibi Tafsiri Ibn Kasir, wato fitila mai haske. Shi ba wai tafsiri ne sabo mai shi ya kirkira ba, wasu dandazon jama'ar malamai na duniya sun suka ɗauki tafsirin Ibn Kasir, suka yi talhisinsa, suka tankaɗe abubuwan da suka inganta a ciki, sai suka yi kuma ta haƙiƙinsa, sai suka fito da shi, suka sa masa Al-Misbahul Munir fi Tahdibi Tafsir Ibn Kathir, wanda ya zo ya yi ishrafin wannan aikin a Shek Safiyur Rahman Mubarakfuri. To shi ma ya zo kan warafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Ku ji abin da su kuma suka faɗa kenan, abin da al-Imam Ibn Kathir ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar. Ya ce wa kharru lahu sujjada, ay sajadu lahu, sajada lahu, su yi wa Annabi Yusuf sujada, abawahu, babanninsa biyu, wa ikhwati, da yan uwansa, albaqun, wanda suka rage. Wa kanu 11 rajula, mutum 11 ne, wacce muka ba da labari kamar yadda Yusuf ya mafarki, inni ra'aitu 11 kawkaban, na ga watan taurari 11, su ne yan uwansa. Wa shamsu wal qamar, da rana da wata shine babansa da mamansa, ra'aitu li sajidin. Sai Ibn Kasir ya ce wa qad kana hadha sa'igan fi shara'ihim, su wannan ya halatta a shari'arsu, wani ya yi wa wani ruku'i ko sujada don gaisuwa, an halatta musu a shari'arsu. Alal kabir, wa babba, yasjuduna lahu, suna masa sujada idan babba ya zo, an gane ko? Ko mahaifi ne ko mahaifiya ko sarki ko malami, ana iya dukawa kamar ruku'i kamar sujada su gaishe shi, ba wai ibada ba. Su a shari'ar su an ba su wannan daman. Idza sallamu alal kabir yasjuduna lahu, in su yi wa babban sallama sai su duka su yi masa sujada. Walam yazal hadha ja'iza min ladun Adam ila shari'ati Isa alaihi salam. Ibn Kasir ya ce wannan bai gushe ba tun daga zamanin Annabi Adamu, an halatta wani ya wani sujada amma da niyyar gaisuwa. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu. Ya ci gaba da tafiya da halacci har zuwa zamanin su Annabi Yusuf, har zuwa kan zamanin Annabi Isa alaihi salam. An gane ko? Fa hurrima hadha fi hadhihi al-milla, sai aka haramtar da wani ya duka wani ya yi wani ruku'i ko sujada a wannan addinin mu na Musulunci, ƙarƙashin jagorancin babba dan babba Muhammadul Amin sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'ala sujud wa ju'ila sujud mukhtassan Bi janabin Rabbi subhanahu wa ta'ala. A wannan al'ummar Annabi sai aka sanya yin sujada keɓantacce ne wa janibin Allah madaukakin sarki. Allah ne kaɗai ake masa sujada. Wannan abin da maganar Katada da sauransu ya kunsa, irin wannan maganar Ibn Jarir Tabari, imamun fasli ne, ya ka a tafsirinsa. Suka ci gaba da ka a tafsirin Ibn Kasir. Wa fil hadisi, ya zo hadisi, anna Mu'adhan qadima ash-Sham. Mu'azu dan Jabal ya je ƙasar Sham. Da ya je ƙasar Sham, da ya tashi sai ya tarar da su, fa wajada, sai ya tarar da su yasjuduna li asaqifi, manyan su, fadan su, fada fada, fasto ne, fada ne, bishop ne. Sai ga Kiristoci in sun zo sai su faɗi su yi masa sujada, su gaishe shi. Kasan shari'ar Annabi Isa ana yi, duk da tunda Annabi Muhammad ya zo kuma an yi shafe wannan shari'a. To da su Mu'az dan Jabal suka ga ana ta yi wa fasto da su Paparoma sujada da su Mal Suzana bin Yahud, to shikenan da suna dawo daga bulaguro, shi Mu'az kawai sajada li Rasul sallallahu, sai zo ya ga Annabi a bakin masallaci, sai ya faɗi wa Annabi sujada, yana ina wuni, ina kwana, ma'ana sai wa Annabi sujada. Sai Annabi ya ce, "Ma haza ya Mu'az? Me kuma wannan ya Mu'az?" Sai Mu'az ya ce, "Inni ra'aytu yasjuduna li asaqifi na li asaqifati, naga su Yahuda da Nasara suna yi wa fafaromomin sujada, wa anta haqqu an yusjada laka ya Rasul, ai kai yafi dacewa mu yi maka sujada ya kai manzon Allah." Sai Annabi ya ce, "Kar ka sake min sujada. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad, da a wannan al'ummar Allah zai bani dama in ce wani yayi wa wani sujada, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, to da mace ce zan ba ta umarni ta yi wa mijinta sujada, li izami haqqihi alaiha, don girman haƙƙin mijin akan matarsa." Wannan hadisin Ibn Majah ya kawo. To kun ga anan sujadar ma Annabi an yi masa don a gaishe shi, ba ma na ibadar ba. Ya ce kar Mu'azu ya sake masa, dan da a wannan al'ummar Allah zai yarda a yi wa wani sujada, Annabi zai saryar mace ta yi wa mijinta. Annabi yana ganin kenan girman haƙƙin mijinki ke kuma kanki ba wasa ba ne. Da za a ba da dama a yi wa wani sujada, zai ya ce ya yafe, sai dai ya ce mace ta yi wa miji sujada. To amma wannan shi ma ba a samu ba. An gane ko? Don haka babban saƙo walghar manufa anna hadha kana ja'izan fi shari'atin su, a shari'ar su wani yana iya duka wani ya yi ruku, ya yi sujada, ya gaishe shi. Suka faɗi suka yi wa Annabi Yusuf sujada. An gane ko? Saboda haka wannan kenan kunshar bayani da muka yi. Wannan shine na Ibn Kasir. Gaisuwar da suka yi bai kai ga sujada ba, rusunawa ne. To kaddara ya kai, su ja'izi ne a shari'ar su a yi wa wani ruku'i ko sujada, amma da niyyar gaisuwa in mai shi babba ne. Amma kuma mu da shari'ar mu ya zo da babba ɗin da ba babba ba, an hana ka yi masa ruku'i ko sujada, ko da ba da niyyar ibada ba, ko da da niyyar gaisuwa ne, don wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da haka yau tafsirin mu akan wa kharru lahu sujjada. Sujjada ko yana da sirruka da yawa, wanda akwai sujudu shukur, akwai sujudu tilawa da sauransu. To gobe insha Allah ta'ala in mun aza a kai, sannan za mu ji ƙayataccen jawabi da Annabi Yusuf ya yi a wannan zaure da aka yi masa gaisuwa na ban girma. Yan uwa, kuma akwai wata magana da ban ƙara so ba. Akwai wanda suka ce sun yi sujada ne wa Yusuf, wato sujada sajadu lillahi wa ja'alu Yusuf huwa al-qibla. Sun yi sujadar wa Allah ne, amma Annabi Yusuf shine menene? Alƙiblar su. Ina fata an gane. Yadda kana iya yin sujada kana fuskantar Ka'aba, ai ba wa Ka'abar ba, wa ubangijin Ka'aba ne. Duk da wayancan suka ce to ai yaya za da mafarkin sa, ra'aituhum li sajidin, li ɗin nan shi ya goge wannan na uku din. Saboda haka insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi a kan gabar da ya zo gaba. Wani jawabi ne Annabi Yusuf alaihi salam ya yi ƙayatacce a wannan wuri, ya yi bayanin takaitaccen tarihinsa a taƙaice wa baban. Abinda muka faɗa na daidai.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن